Ni na san girman Allah, na san zan tashi wannan magana in yi ta gaban Allah. Kuma wanda ke cewa ba a bada kuɗin nan ya zo kafa watsa labarai irin wannan, ya zo ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa gwamnan jihar Katsina bai ba ƙananan hukumomi kuɗi, kowane ne Katsina, mu da shi a saurari Allah.
To kai ai baka rantse cewa
To na ce billahi allazi la ilaha illa huwa gwamnan jihar Katsina na ba ƙananan hukumomi kuɗin su. Kai wanda ke da'awan wannan ya zo ya rantsuwa, dukkan ni da shi mu zo mu saurari Allah.
To muna tare da Honorable Muhammad Ali Rimi, shugaban ƙaramar hukumar Rimi da ke nan jihar Katsina. Honorable, ga ka a DCL, me ke tafa da kai?
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya mu ya rayuwar mu a musulmai. Alhamdulillah, abin da ke tafe da ni a wannan kafa ta watsa ta yaɗa labarai ta DCL, cewa na ga wani faifai da kuka saki na tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina yana magana cewa mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ɗan amana, lalle wai bai ba ƙananan hukumomi kuɗi, kuma ko zagayen da aka yi na rangadi na diba ƙananan hukumomi kawai an yi zagaye ne haka nan ba dan diba aiki ba. Wannan magana ba gaskiya ba ce ba. Tsakani da Allah, Dr. Mustapha Inuwa ya bani kunya. Ba kamar shi da ya san gwamnati ba zai wannan magana. Ina mai gaya ma duniya, ina mai tabbatar ma da duniya cewa mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya sabke nauyi kan magana ƙananan hukumomi.
Wani irin nauyi ya sauke?
Nauyin da ya sabke shi ya ɗauki kuɗi ya bamu dan aikin raya ƙasa da kuma taimakon al'umma.
To in ka ce ya ɗau kuɗi ya baku, shin wata wata yake baku ko kuɗi ne kawai dunkula ya baku wanda za ku raya?
Duk watan duniya da ya kai 26 da 7 ran nan za mu je a zanna a tsara in ga cewa menene ake ba ƙaramar hukumar Rimi don yin ayyukan raya ƙasa. Kuma yana tun da mai girma gwamna ya fara bada kuɗin nan, yanzu kai da kake hira da ni yanzu, in ce maka a ƙaramar hukumar Rimi daga zuwa na cikin wata 6 na yi aiki mai suna aiki guda 112. Shin da shekaru na zan yi wannan aikin? In ba kuɗi a yi shi? Aiki na raya ƙasa, aiki na kirki. In kana so ka ji wannan maganar da ake an duk duniya za ta gani. Abinda lauyoyi ke cewa ina proving wannan magana beyond reasonable doubt, ba tare da shakku ba ko zulumi, hujja ce ingantatta, saboda al'ummar da aka yi ma wannan aikin 'yan asalin ƙaramar hukumar Rimi ne, saboda kuɗinsu ne, kuma su sun gode. Kuma wanda ke wannan magana shi bai isa ya tai ƙaramar hukumar Rimi ya ce ba a bada kuɗi ba, saboda 'yan ƙaramar hukumar Rimi sun san an bada kuɗi saboda sun ga aikin kuɗi a ƙasa.
To amma honorable, maganar kuɗaɗen ƙananan hukumomin nan an sha yin su cewar ana dai bada kuɗaɗe, amma kuma ba waɗanda aka ce a bada daga gwamnatin tarayya ba. Shin yanzu kai nan kana gaya mana kamar ta shi gwamna na ɗaukar kuɗaɗen da ɗanɗas yana miƙa muku kamar yadda suka zo daga gwamnatin tarayya?
To ina mai Ni ina mai tabbatar maka, ni ban ji inda ake raguwa ba ko a ce a kai mana wani abu.
Ba a rage wani abu?
A'a, abinda ya samanta haƙƙin ƙaramar hukumar Rimi ne za a zanna a gaya mani cewa lalle ga haƙƙin ƙaramar hukumar Rimi, ga haƙƙin ƙaramar hukuma kaza. Ina Ƙwarai ko.
Wanda ya zo daga gwamnatin tarayya Za a gaya muku duka?
Eh.
To ana ɗauka gaba ɗaya dunkula a baku?
Duka sai an ka san a tsayar da tsarin yake. Za a hidda abin ake musu statutory. Akwai kuɗin da za a hidda na albashi na wasu abubuwa, sai a ce ga abin da ya rage muku cikin kuɗin ku, sai a ɗauko sai a baka. An hidda albashin LEA, an hidda albashin ma'aikata, an hidda duk abubuwan statutory deduction da ake yi.
Wacce nake wacce nake ko ake baku wannan albashi?
An ba A ai wannan ai ka san abin an daɗe ana shi.
shugabannin ƙananan hukumomi.
Shi wanda ke magana ai su ba su taɓa bada ba, ko sun taɓa bada? Ni har sakatare ne a local government ɗin
Shi da ba gwamna, ai bai gwamna ba.
Ai ko da bai gwamna ba, yana daga cikin masu bada shawara ko?
To amma kuma ai ba lalle bane ba da shawara.
To gwamnati to ya hito ya ga mu jama'a cewa ba da shawara ba a yadda ba.
A ya faɗa.
Ƙananan hukumai ai mace suke lokacin shi. A lokacin shi ni na yi sakataren ƙaramar hukuma, kai kila ba kai ba. Ni fa na yi. Ni sakataren ƙaramar hukuma ne, na san cikin azabar da muka zanna lokacin. Kai kila ba kai ba. Ai sai hito ya ga ma duniya na iya ƙoƙari na a ba ƙananan hukumomi kuɗin su don su ma talakawa aiki, an ƙi. Ai shine shaida. Amma a shiru yadda ne.
Honorable, wasu sai su ce kawai furanku kuke karewa, kuna da zuwa ku ta gaya wa mutane ana ba ku kuɗi saboda kada ku samu matsala da shi gwamna. Wasu abin da suke cewa
Yau kai Malam Isa, yanzu duk ayyukan da nake ce maka an yi ƙarya za a yi su, ba kuɗi za a yi su, ko ni ƙaruna ne da zan hidda kuɗi in je in hidimai?
To amma kamar akwai zargin da ya cewar yawanci ayyukan daga nan a headquarter jiha za a tsara, Bai ɗaya a cewa ƙananan hukumomi aiki bai ɗaya, kamar gyaran makabarta. Kila Rimi tana son makabarta, kila Bakori ba ta son makabarta, kuma za a ce duka ƙananan hukumomi 30
Da Allah, Malam Isa, kyalam zargin mai zargi.
Yusuf Jargaba nake.
Isa Jargaba kai.
Yusuf Jargaba.
Yusuf Jargaba, da Allah kyala wannan zargin mai zargi. Ai abin da nake kwatanta maka, ni kaga makusanci ne ga gwamna, amma ni bai taɓa ce mani mi za kai ba ko ya bani umarni. Iyaka in an tura kuɗi, ni na san buƙatuwar 'yan ƙaramar hukumar Rimi. Da kansiloli nake zama, menene buƙatar mazaɓaka, menene buƙatar mazaɓaka, a zanna a tsara ya kamata a yi. Bari in fara baka misali. Ai an ce ba a bada kuɗi. Akwai yanzu in ka tahi bisa hanyar Kano, yanzu akwai garin da ake ce ma Eka. Akwai sabon masallacin Juma'a na nan, ni na shi. Gwamnan jihar Katsina bai san ta yaya ne shi ba, ya dai bani kuɗi, babu ruwan shi da kuɗin da ya bani. Kuɗin 'yan ƙaramar hukumar Rimi ne. Al'ummar wannan wurin ke buƙatar masallacin Juma'a, suka ce a yi masu, ga kuɗin su na 'yan ƙaramar hukumar Rimi ne, kuma aka yi masu. In ka tafi cikin wannan mazaɓai da nake gaya maka, ita wannan mazaɓa ta Sabon Garin Allare ne. In ka ce akwai wani gari da ake ce tashar Zakara, sai ka tsallake wani rahi zaka je garin. Suna fama da matsala. Akwai wata tsohuwar asibiti da muka zo aka gyara, muka je muka sa mata kayan aiki, muka sa mata sola. Radda muka je aka buɗe wannan asibitin, ran nan sai da aka haihuwa wurin. Ko daga garin ka zo headquarter ward ɗinsu ta Sabon Garin Goje, wallahi inda ƙara kwana an mutu. Su waɗannan mutanen da ke wannan ƙauyen, kai baka isa ka je ka ce masa ba a bada kuɗi ƙaramar hukumar Rimi ba. Akwai gari da ake ce Magungu, akwai islamiya na ko tsakiyar Abuja aka je aka yi wannan islamiyya. Iya abin da za a aiki nan, in kana so mu je in gwada maka hotonta, ko da duk ka tashi, dan girman Allah, kai yanzu matsayinka na ɗan jarida, ka tai Eka ka ce mutanen Eka an masa abin arziki nan ko na tsiya aka yi masu. Ka ce wannan garin Tashar Zakara, ka je Gungu ka ce abin arziki aka yi masu ko na tsiya. An ba da kuɗi. Kuɗin nan dama ita makasudin local government yin ta, bringing government nearer to the people, a kusantar da gwamnati ga talaka. Ita makasudin duka yin ƙaramar hukuma kenan. Bawan Allah nan ya ɗauki kuɗin ƙananan hukumomin nan ya bada, kuma an ce an ma talakawa aiki. Shin yanzu so ake abin ya lalace?
To akwai zargin da ya cewar kusan ƙananan hukumomin nan da aka zagaya babu wani aiki, kawai sai dai tallafin abinci da kuke badawa, tallafi haka da sauransu, ko irin keken ɗinki ko injin markaɗe. Kai yanzu da aka yi wannan zagayen a ƙaramar hukumar ka, me gwamna ya ƙaddamar?
Kai, da Allah, abin da nake so da kai, Malam Isa, so nake ka bi ni ƙaramar hukumar Rimi ka zagaya kai wannan labarin ba nan.
Amma yanzu ai kai da gwamna ya je, to me ya ƙaddamar kai wanda kai a ƙaramar hukuma?
Sai da muka fara tsayawa Eka ya ƙaddamas. Akwai hanyar Iyatawa, da damana sai da yara suka yi ta azabi yanar gizo. Iyatawa babu shiga babu hita. Aƙalla community mai sunan community wanda aka datse ba su iya hitowa bakin hanya, community 19. Tana nan, tana nan, mun gyara ta. Wannan ina ga ma babban aiki ne, banda can cikin gari masallatansu da suke buƙatar gyare-gyare muka je muka yi masu. Akwai kaɗan ɗani, akwai wuri na nan idan aka yi ruwa da sai a sa injin na tsotsa ruwa aƙalla guda biyar, sannan su hidda ruwan waje. Amma zuwan wannan gwamnatin, sanadiyyar ba da waɗannan kuɗin da ake yi, Allah da nashi iko muka je muka yi drainage aka wuce wurin. Wannan ina gaya maka, in an taho waɗannan mazaɓun, dukkan mazaɓun nan 10, baka da mazaɓa wadda bamu je muka yi abin arziki ba. Idan ka tafi, akwai garin da ake cewa Fardami. Daga Fardami zuwa Remawa, Remawa kila ka ji labarin ta yi manyan mutane a ƙasar nan. Daga Fardami zuwa Rema hanya ta datse tsakiyar damana, muka je muka yi mini bridge wurin. Ana ruwa kai, to gadar da muka yi ba ka taɓa tunanin ƙaramar hukuma na iya ta. Duk in ba da kuɗi za a yi wannan, ina gaya maka inda na sani.
Wannan da ayyukan da aka kaddamar ne lokacin da gwamna ya je kenan?
Ai bayan ai zagayen da yake yi bai iya zagaye ayyuka na, wallahi wallahi kwana 3.
To misali, shi da ya je, wani ayyuka ya kaddamar wanda shi ya Wanda shi ya yi nashi, wanda ya gina muku a jiha.
Masallaci ya fara. Shi nashi wanda ya a jiha, ai ba su lissafa.
Wanda ya a ƙaramar hukuma.
Wanda ya a ƙaramar hukuma ƙarƙashin gwamnatin jiha. Idan ka ce Rimi Local Government zai zaga, wannan yinin guda da yake zagaya baya isa. Amma ka ɗauka ita mazaɓar da nake gaya maka ta Sabon Gari, akwai gyaran makaranta na nan an yi. Idan ka te Kaɗan Ɗari, akwai aikin makaranta na nan cikin Mamman Buta Secondary School. Idan ka te Majan Gobir, kaga duk luguna nake gaya maka. Wallahi makarantar da ake yi Majan Gobir, kai baka taɓa cewa wannan lugun na da arzikin za a je a mai wannan in ba gwamnatin Malam Dikko bace ba, wadda ke da ƙoƙarin raya karkara da birane.
Yanzu kana nufin duka waɗannan ayyukan da ka lissafa kuɗi aka baka kawai ka je kai Ka ji ra'ayoyin mutane kamar su shi ko?
Ni fa bai ma san yadda nake ba, na gaya maka, sai dai ya gani.
To amma kamar irin aikin bai ɗaya da ake wani zubin, a ce kamar makabartun nan, a ce ai za a duka ƙananan hukumomi a ba a yi masa makabartu da sauransu. Su irin wannan ya ake yi? Ana tuntuɓar koko kawai dai ku ga an
Shi wancan wanda ake aiki irin na bai ɗaya da ake cewa, ai waccan gwamnatin ake yi. Mu yanzu abin da ake bani kuɗi, a bani kuɗi ba a san ya zan ba. Abin da dai na san ana yi, idan na turo aiki za a yi, sai a diba a vetting a gani estimate ɗin da muka yayi daidai. In yayi daidai da abin da ƙwararru suka gamsu da shi, sai a tura mana a ce an yadda, sai in je in yi. Kuma ƙa'ida ce ta aiki wadda ka santa. Aiki ni ba wanda ke ce man ga aikin da zan yi. Duk abubuwan da na yi ƙaramar hukumar Rimi ra'ayi ne na al'umma, saboda suna da wakilai. Kowace mazaɓa akwai wakilin da ta yadda da shi ta turo shi. Shi zai taho da ƙorafin al'umma. Idan ya taho da ƙorafin al'umma, idan muka zanna, zai ce shi ga ƙorafin al'umma shi, sai mu zanna mu duba, saboda akwai ma'aikata ayyuka wadda za a diba. In ba na ma'aikata ayyuka ba ne ba, a tura ma'aikatar da ta dace wadda ake cewa relevant department. Akwai lokacin da kwanan nan muka zo muna da matsala ta ciwace-ciwacen idanu, za a yi jama'a mu gyaran ido, mutum 1,900 da wani abu aka zo aka duba. Muka je muka sayo magunguna, aka gama diba waɗannan mutane, aka yi da mutum 130 wanda za a je a yi aiki ƙarƙashin wata ƙungiya da farashi mai sauƙi. Ka ga maimakon a ce mu za mu kashe manyan miliyoyin kuɗi, sai aƙalla aka datsa kuɗin nan kamar kishi uku, aka ce mu ba da kishi guda. Kaga sauƙi ne na al'umma. Wannan abin kawai turawa ne. Ƙila in gwamnan jihar Katsina Malam Dikko ya ga wannan abin, to sai dai ƙila ko gidan talabishin.
Wannan magana kana yin ta da yawun kusan shugabannin
Shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Katsina duka.
Yawa. To yanzu kana bayyana ƙaramar hukumar Rimi, shin su ba kusan sauran ƙananan hukumomin irin yadda kake su ma haka suke?
Duk shugaban ƙaramar hukumar da ya zo haka zai gaya maka, zai tabbatar maka da cewa katsalandan ƙwara ɗaya ba a taɓa yi mashi ba. Bari in gaya maka.
Amma kuma za akwai wasu rahotanni da ke cewa kamar irin su ma'aikatan gwamnati daf daf kenan ake cewa, wanda za ka ga sun ma yi ma letterhead ta local government, ta ƙaramar hukuma, sun mata signing da yawa haka su tafi, yadda ko da an buƙaci hidda kuɗi kawai dai a tura ba tare da ma an nemo su ba.
Wata gwamnatin ba gwamnatin Malam Dikko ba.
Wannan ma kamar an zargi an yi.
A in an ta ai zargi kace, ai zargi kace. Qul hatu burhanakum, Allah ya ce, in kuntum sadiqin. Ku kawo hujjoji mana, ai dab dab ɗin nan da ransu.
Kana nihin yanzu duka yanzu ba a wannan, tunda gwamnatin nan ta zo ba a
Tunda wannan gwamnati ai ba ma wanda ya yi. Bari in ga maka da Allah, Malam Isa, ba gwamnatin sakarkari bace wallahi. Wannan gwamnatin Allah ya tace, ya tsarkake, hiddo mutanen da ke iya yi, saka kuma san abin da suke yi. Ka san shi yawan karatu ba shi ba ne ba. Shi yawan karatu daban, fasaha da fikira daban. Wannan gwamnatin, shi kai da aka ba shugabancin ƙaramar hukumar, ka san an sa ma ido. Gwamnan can na nan na kallon me kake yi. Ba dai ruwan shi da kai, iyaka bai maka katsalandan, an baka wuka da nama, amma mi kullum abin da yake gaya mana, mu yi abin da al'umma muke buƙata. Duk abin da za mu ya dace da ra'ayin al'umma ne. Kullum aikin da ake kenan, ba katsalandan, ba wani abu.
To yanzu honorable, kamar yadda kake faɗin an saka muku mara 100%, kuna tafiyar da harkokin kuɗaɗen ƙananan hukumomin, yanzu me zaka ce to game da asusun haɗaka, wato joint account a jihar Katsina? Me kuma wannan asusu?
To aini ka san tun lokacin AP ina ANPP, na san an yi wannan joint account din. A kuma zo farko sai muka zo muka tadda wannan matsalai. Yo ni tun da aka zo aka zare mani wannan kai, ni ban ma ƙara waiga kan wancan asusun haɗakan ba, saboda ni yanzu a hankali na ana bani daidai da abin da zan iya riƙa ƙaramar hukuma ta. Kuma alhamdulillah, al'ummar ƙaramar hukumar Rimi na godiya bisa abin da suka gani, saboda tun lokacin marigayi Umaru Musa 'Yar'adua rabon da ƙaramar hukuma terai irin na wannan lokacin. Maganar da ake, ni yanzu in naje tun ƙarfe 9 ofis, ina kai ƙarfe 9 da dare. Ka san ka ita kujera ta shugaban ƙaramar hukuma, wanda ga ka talaka na ganin ka kai tsaye, in yana da koke zo wurin ka kai tsaye, ka shugaban ƙaramar hukuma, idan babu kuɗi wannan kujera ba ta zanuwa, saboda kana zama ka jeho kujera cikin matsala, ka jeho kanka cikin matsala. Amma da yake akwai rihin asiri da albarka cikin hidimai Allah da nashi iko, ga mu cikin ƙaramar hukuma, saboda duk abin da za a zo da shi, da izinin Allah akwai yadda za a yi.
An sha fafata shari'a a ƙasar nan kan ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu, wanda shugaban ƙasa ya ba da umarni kuma har kotu ma ta amince da haka. Kuma ko a kwanan nan ma ya ƙara yin magana cewar dole ne gwamnoni su ba ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu, kuɗin su su riƙa zuwan musu kai tsaye. Yanzu ku Ko da kuɗin ba a zo muku kai tsaye ba, dan an kawo su ga gwamnati, ku kun amince kan ma su zo kai tsaye?
To ina matsala tunda ana bani abuna?
Yanzu ko da gwamnati kawai kun amince Tinubu kawai, amma ba kawai a
Wallahi ya turo masu su bamu, ni a bani abuna, kuma a je a bincike ni. Sai ni me matsala?
Amma wani zai ce kila honorable in kai da haka, wani kila bai da haka ba.
A to ai wanda bai yadda ba sai ya zo ya ce bai yadda ba.
To ai wai al'umma su da suka zaɓe ku.
A'a, To wai al'umma da suka zaɓe mu me suke so?
su suna so fa.
Al'umma abin da take so ai mata abin da take buƙata ko? Shin an hwasa? Ni fa cikin gari Rimi nake, ban kuma kwana ko ina sai Rimi, ko min dare ko weekend da ake zuwa ni ban ma zuwa. Kaga kau in wallahi ciyaman bai da abin da zai riƙa al'umma bai iya zama. Ai abin da ake so duka abin nan amana ce. An baka amana ka kawo mani, ka kawo mani tsakaninka da Allah miliyan 1. Ni ka bani miliyan ta al'umma ƙaramar hukumar Rimi ce, an ce in ma al'umma ƙaramar hukumar Rimi aiki. Na je na yi masa semi. Duk ciyaman ɗin da ya zo nan gaban ka zai za ku wannan magana haka za ka ji a an ba shi kuɗi kuma ne ma jama'a. Bari in ga maka Allah, a yadda na san dimokuraɗiyya na tahiya a ƙasar nan, saboda jama'a kullum wayewa suke, suna bambanta hori da baki. Da wannan kuɗin ba a ba ƙananan hukumomi su ba, shi gwamna ma ba zai zagaya ba. Ai zagaya ya gami kuka yi, aƙalla in aka samu kishi 70 ko lahira ne ka hai.
Wani batu da aka daɗe ana magana duk dai kan ƙananan hukumomin nan, honorable, shine game da matsalar tsaron nan. Za ka ga an ɗau waɗannan jami'an tsaro na community watch da suke ba da tsaro ga al'umma. Akwai bindigogi, akwai kuma harsashi bullet bullet da ake saye kusan duk wata ana rabawa. Ana cewa kai tsaye daga kuɗaɗen ƙananan hukumomin nan ake cira ake saye ba tare da ba shugabannin ƙananan hukumomi sun sani ba. Shin haka ne ko ba haka ba?
Ni ana kama ina sa hannu na yadda. Ai abin da ke akwai.
Ana kawo ma kana sa hannu an saya?
Ana kama ina sa hannu cewa ai ka gani yanzu ban san inda ake sai da harsashi ba.
Ok, amma dai ana ɗaukar kuɗin ƙaramar hukumar ka ana sauwa.
Ana sauwa. Amma ana saboda ni yanzu in ka ce in so harsashi in ba ma'aikata, ni ban san inda zan samu shi ba. Duk komai yana da muhalli. Ai akwai kwamishina na internal security.
To amma kuna sanin adadin kuɗin, ana gaya muku?
Ana gaya mana adadin kuɗi, tabbas ana gaya. Ai ka gani yanzu da ban da wannan matsalai, sai ga ta ba da daɗewa ba ta haɗo cikin ƙaramar hukuma ta. Kuma sai gashi wannan abin da ake yi ni yayi mana rana, alhamdulillah.
Kuna da ƙungiya ta Algon, ma'ana ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin jihar Katsina.
Gaskiya ne.
Wace irin rawa take takawa wajen tafiyar da shugabancin ku cikin lumana?
To ni alhamdulillah ƙarƙashin jagorancin Honorable Bello 'Yan Ɗaki, gaskiya tsarin shi mai kyau ne, saboda duk abin da ya taso, hatta ina mai tabbatar maka wannan magana ta ba ƙananan hukumomi kuɗi, ai da duk muka je muka shawara, aka je aka tunkari gwamnati, ce falla alhamdu, haka nake buƙata, amma abin da nake so dan Allah ku te ku mai jama'a abin da ya dace.
Watan kare shi kuka yi mai magana?
Ƙwarai.
Shi gwamna?
Ana tunkari ce dama ai abin ku ne, a bar a baku abin ku sai ni. Ana magana yana cewa to ga abin ku. Kuma wannan watan sai da kuɗin suka faɗo, kowa ci gaba da abin da yake. Ai ka kalli da ake cewa ruhin ƙananan hukumomin ya dawo, ai ya dawo. Ƙaramar hukuma da sai ka je a local government headquarter ka tadda ma'aikaci huɗu biyar. Yanzu in ka je ƙarfe 5 na yamma sai ka tadda mutum ya kai 100 a sakatariyar ƙaramar hukuma ana hada-hada.
Yanzu an daina wasan ɓuya tsakanin shugabannin ƙananan hukumomi da
To ni dai ina nan, kuma makwabci na Ɓata Gara yana nan, na Caranci yana nan, kuma koran nan na Sabo ne mai waya wani ƙarfe 6 ya ce mai yana ofis, inda ma ake ganin babu tsara. Na tunkari na Faskari, na ce Alhaji Siraja kana ina? Ya ce yana ofis. Na ce to ga wata mata nan tsohuwar gudun hijira ce, an ce an samu zaman lahiya na yankin, ga ta nan da Rimi take gudun hijira, amma ga ta nan bakin sakatariyar ta zo. Ya ce to ta iso ofis ƙarfe 6 na yamma a Faskari. Abin da nake so dan Allah al'umma su gane, duk da kake wani abin yaɗa sharri ake buƙata, ka san su matsalar waɗannan 'yan sabbin jam'iyya, abin da suke so kullun sharri ya kana a zama ana tallashi. Mu sadda muka yi adawa, shi wanda ake ta jagoran adawan ya san mu gidan adawa. Mu muka yi APP, ANPP, CPC, har aka zo APC. Ko sabka layin da ake yi a ta aƙida mu ba mu taɓa yi ba. Shi ƙarshen ta ya wuya wace wace. Mu sai da muka yi haƙuri har aya Allah ta sauka kanmu cewa za mu yi.
Dama kamar yadda ka faɗi wannan, su ma adawar da suke kada fa kuma ta jirkice, honorable, kuma ka zo.
A'a, ai ni adawa mai tsari nake, ai ba ta bakin ciki ba.
Ai shi ma za a iya cewa kamar mai tsari tunda ya zo ya lissafo abubuwan da shi yake gani.
A'a, yo ya yo aka tsallake Tsallake, ni wallahi ɗaya maka hau, ai ya san ni a APP, ya san na ANPP.
To yanzu idan
Kuma duk wanda aka tahiya adawa da shi daga 1998 zuwa yanzu, Ya san mu ai layi da muka saka suka yi ta sulalewa, su je su dawo, su je su dawo.
Yanzu idan ɗan jihar Katsina yana wata jam'iyya ya ga yadda ake tafiyar da aikin wannan gwamnatin jihar Katsina ko ƙananan hukumomi bai mai daidai ba, bai da ikon ya tanka?
A yana da iko.
To amma yanzu wannan ya tanka ya zama
A'a, ai shi abin da ke akwai hujjoji. Kai ne yanzu aka taɓa baka wuƙa da nama, aƙalla har ana ce maka gwamna na biyu, ka kasa, sai wani ya zo yana yin abin arzikin da aƙalla kashi 95 na al'umma ta gamsu. Kai kullum sai ka hito ka gwada kasawar shi. While Allah da ya halicce shi ma ya san bai kasa ba, shi mai yin ya san bai kasa ba, al'umma ta san bai kasa ba. Wai so kake sai ka kassara wannan bawan Allah? To ai wannan abin kamar haɗa ne da Allah. Ita adawa mu muka yi ta, mu muka kuma san yadda ake yin ta. APP na gaya maka, ANPP, CPC, APC, duk arzikin da aka ci a PDP ni ban je ni ci shi ba. Mutum bai gaya mana aƙida, bai gaya mana adawa.
Yanzu kusan dama mai girma gwamnati tun lokacin da yake gangamin yaƙin neman zaɓe ya ce zai ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu, kuma kamar yadda kai bayani yanzu hakan ta tabbata.
Gaskiya ne.
Kuma ya bi kuma maganan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kenan.
Ƙwarai kau.
Shin yanzu in muka koma ɓangaren shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ku shugabannin ƙananan hukumomi kun gamsu da abubuwan da ake wa mutanen ku?
Ni a kai ni ma gaban Bola Ahmed Tinubu in gaya mashi.
Cewa me?
Duk da shi ma ya yaba gwamnan jihar Katsina cewa ya hidda shi kunya. Zan gaya mashi gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya dawo da martaba ta ƙananan hukumomi.
Ina maka nihin ku yanzu abin da Tinubu yake ƙananan hukumomin al'umma ku kun gamsu da abin da Tinubu Cewa me?
A kawo in rubuta. Ba ma labari cewa mu mun gamsu da abin da mai girma shugaban ƙasa hidi cewa a ba ƙananan hukumomi gishin kansu. Saboda ai ba da gishin kan shine rayuwar ƙananan hukumomin. Ina gaya maka, ni na taɓa yin kansila sadda ba a ba da kuɗin. Na taɓa yin sakatare sai za a ba da kuɗin, ni san azabar da na hita da ita. Amma yanzu zama nake cikin ko ina in ce ni shugaban ƙaramar hukuma ne. In kana son gani na, ka je gida. In ban gida, ina ofis. In babu, ina garinmu. In na so da sa in te ƙasa in gaido mahaifiyata.
Ba a wasan ɓuya saboda yanzu da kuɗi ana taimakon mutane.
Ƙwarai In na so in hau mashin, in na so in hau keke.
To honorable, Me zaka ce game da salon mulkin Bola Ahmed Tinubu?
in zagaya garinmu.
Kuna sa ran ya ƙara komawa mulki?
A ƙwarai kau, ai mun gamsu. Yo an taɓa yi. Na gaya maka tun lokacin Olusegun Obasanjo, ai rabon da aba ƙananan hukumomi kuɗi su su aiki. Wannan abin da kake gani, duk baƙin cikin da ake yi, idan Allah ya sa wannan tsari da Malam Dikko Radda ya taho da shi ya ɗore na ba ƙananan hukumomi haƙƙinsu, idan aka shekara 3, in Allah ya yarda, ƙananan hukumomi sai an nemi aiki da za a yi babu shi.
To.
Ni yanzu ka ta inda aka haihe mu, ni yanzu akwai layin da na ɗaukan ma magudanar ruwa hannu biyu, aka ne mata zubi, abin da ya rage kawai in sa mata kwalta. Kai yanzu da ƙaramar hukuma ta isa irin wannan aikace aikacen duka mai magana ta Allah. Abubuwa ne na ci gaba ga su nan kullum kawo su ake. Gada na gaya maka ko kwanan akalla zuwa na mini gada tsakanin wancan gari da wancan gari ya datse, ba a shiga sai an wahala. Akalla na yi guda biyar. Shin yanzu kai Malam Isa, shin wai yanzu da shekaru na zan wannan abin nan? Da Allah in za a yi adawa a yi mai principle irin wanda muka yi.
To ai ka san
Mu adawa da tsari muka yi ta, wallahi ba da baƙin ciki ba. Kuma duk wani wanda zai takama da adawa, tun 1998 ni na fara cin zaɓen kansila ma kotu ta amsa. Duk kuma abin da aka yi da raina da lahiya ta aka yi shi. Don haka ina so waɗannan mutanen masu cece kuce da Allah su bar sabka layin gaskiya, saboda kullun duk sadda suka yi wannan magana ya ƙara maka su baƙin jini suke yi. Ba wai tsari ba ne ba mutum ya daidai ka ce ya yi rashin daidai.
To yanzu tun da ka ce duka an ba da wannan dama da sauransu, me za ka ce game da yanayin yadda kake kallon siyasar 2027 da ke tafe ku a ɓangaren ƙananan hukumomi?
Ai muna fata in Allah ya da yadda shi, yadda muka fahimci cewa Allah ya yarda da abin da muke yi, al'umma ma ta yarda, in lokaci yayi duk wata jam'iyya za ta sha mamaki ko an batanta ba ai. Saboda na gaya maka tsarin da aka taho da shi, a baka abin al'umma, kai ma al'umma aiki kuma ka rayu cikin al'umma. Ai na yana daga cikin sharɗin da ya gitta mamu cewa ka ka rayu cikin al'ummarka, ka ji ƙorafe-ƙorafen su. An yi shugabancin nan baya, tsallake-tsallake aka yi ta yi. Ni ba baƙon ƙaramar hukuma ba ne ba, na santa.
In kana wannan duk jam'iyyar ku ce ta mulkin nan fa a bayan ma.
To To laihi ne?
Duk jam'iyyar ku ce ta
Ai na ce ba ta yi ba, ni na ce ba ta yi ba, yanzu kuma an yi. Na ce maka ni ina sakataren local government, sannan aka shaƙe, na san shaƙe ake.
Yanzu honorable, kana da tabbacin abin da yake zuciyarka shine bakinka? Domin ka san ana zargin ku shugabannin ƙananan hukumomin nan ka ɓata wa mahukunta rai sai ku faɗa abin da ke bakin ku.
Da Allah Malam Isa, ni na san girman Allah, ba wai boko kaɗai ne ba. Na san Allah ya magana kan irin wannan mutanen da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Yayi girma ga Allah ka riƙa hidin abin da ba za ka yi aikata shi ba. Ni na san girman Allah, na san zan tashi wannan magana in yi ta gaban Allah. Kuma wanda ke cewa ba a ba da kuɗin nan ya zo kaho watsa labarai irin wannan, ya zo ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, gwamnan jihar Katsina bai ba ƙananan hukumomi kuɗi, kowane ne Katsina, mu da shi a saurari Allah.
To kai ai baka rantse cewa ana badawa ba.
To na ce Billahi allazi la ilaha illa huwa, gwamnan jihar Katsina na ba ƙananan hukumomi kuɗin su. Kai wanda ke da'awan wannan ya zo ya rantsuwa, dukkan ni da shi mu zo mu saurari Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.